Akwai abubuwa da yawa ɓoyayyu wanda mutane da dama ba su san shi ba akan Murtala Sule Garo. Na farko, sirikin tsohon mataimakin shugaban Najeriya ne Alhaji Atiku Abubakar, wanda yake auren 'yar gidan Atiku Abubakar ɗin. Kazalika, sirikin tsohon gwamnan jihar Kano ne kuma tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda Rabi'u Musa Kwankwason yake auren 'yar uwarsa. Murtala Sule Garo, wanda matashi ne da shekarunsa ba su gaza shekaru 48 zuwa da 9 ba, tsohon ɗan siyasa ne gogagge a al'amuran siyasar Najeriya. Ya taɓa riƙe muƙaman gwamnati mabambanta, kaɗan daga ciki ya riƙe kwamishinan ƙananan hukumomi na faɗin jihar Kano da kewaye da take da ƙananan hukumomi 44 a lokacin mulkin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kazalika ya riƙe muƙamin shugaban ƙungiyar shugabancin ƙananan hukumomi 44 nan ma a jihar Kano. Baya ga wannan, ya taɓa zama mai baiwa gwamna shawara na musamman. Baya ga wannan, an taɓa zaɓarsa a matsayin shugaban ƙaramar hukumar da ya fito, wato ƙaramar hukumar Kabo da ke jihar Kano, da sauran mabambantan muƙaman siyasa. Yana ɗaya daga cikin tsayayyun 'yan siyasa 'yan gaban goshin tsohon gwamnan Kano lokacin da yake gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kusan duk abin da za a yi, Ganduje yana matuƙar ji da shi a wannan lokacin da kuma sanya shi a gaba, saboda in dai an sa shi a gaba zai wahala ba a yi nasara ba, sakamakon mabiya da yake da su a cikin matasa masu tarin yawa. Wannan ta sanya ake kwatanta siyasarsa da yawan matasa da suke a hannunsa da makamancin yadda Rabi'u Musa Kwankwaso yake gudanarwa, wanda idan ya sa manufa a gaba zai wahala bai cimma mata ba a siyasance. Wannan dalili ne ma ya sanya aka yi masa laƙabi da kwamanda, har ake masa ikirari da cewar yaƙi sai da kwamanda, wanda sunan ya bi shi mutuƙar ya sa abu a gaba a siyasa zai wahala bai cin masa ba. Murtala Sule Garo, akwai abubuwa da dama a kansa, ku biyo mu don ci gaba da jin wane ne Murtala Sule Garo, wanda yanzu haka gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da shi a matsayin mataimakin gwamnansa bayan saukar tsohon mataimakin gwamna daga kan kujerarsa. Ku biyo mu a kashi na biyu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata. Na bar ku lafiya.